Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce nan da ƙarshen shekarar nan tattalin arzikin Najeriya zai ƙara haɓaka. Jam'iyyar APC ta bayyana ƙwarin gwiwarta na lashe zaɓukan gwamnoni a jihohin Edo da Ondo. Har ila yau za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta yi ramda mutane 66 bisa zarginsu da tayar da zaune tsaye a lokacin bukukuwan sallah. A fagen labarin ƙetare kuwa, ƙasashen duniya sun yi maraba da kafa majalisar mulki a Haiti. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta buƙaci sabon jagoran Golden Eaglet wato Manu Garba ya fara aiki nan take. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, mai karantawa Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa tattalin arzikin ƙasar zai ɗaukaka nan da Disambar shekarar 2024. Tinubu ya kuma yi kira da a haɗa kai kan manufa ɗaya tare da zurfafa haɗin gwiwa a tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisar tarayya. Shugaban ƙasar ya ce haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnoni da 'yan majalisar tarayya zai taimaka wajen cimma kowace irin manufar ƙasar nan ta sa a gaba. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnonin da 'yan majalisar tarayya wanda suka kai masa ziyarar barka da sallah a Lagos ranar Juma'a. Har ila yau, wannan tabbacin da Tinubu ya ba 'yan Najeriya na kunshe ne a cikin wata sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ranar 12 ga watan Afrilu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima, wanda ya magana a madadin Tinubu, ya bayyana fatansa game da farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya tare da yin kira da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da ƙasar nan gaba. Kana ya buƙaci masu ruwa da tsaki su haɗa kai domin samun ci gaba, inda ya ƙara da yin alkawarin samar da makoma mai haske ga al'ummar ƙasa ƙarƙashin jagorancin Tinubu. Ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawalle ya bayyana cewa sojojin Najeriya suna da ƙarfin da za su iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Matawalle ya ce hakan ya bayyana wato hakan a bayyane yake duba da irin nasarorin da suka samu cikin 'yan kwanakin nan na kawar da shugabannin 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. Ya kuma yaba wa rundunar sojojin kan har-haren da ta kai kan 'yan ta'adda a jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina da ma Kaduna. A wata sanarwar da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro Henshaw Ogubike ya fitar, ministan ya ce ƙarshen 'yan ta'adda ya zo, inda ya ƙara da cewa al'ummar ƙasar nan za su sake samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ya kuma yaba wa sojojin musamman kan har-haren da suka kai kan 'yan ta'adda a ƙananan hukumomin Zurmi, Gusau da Maradun, wanda ya yi sanadiyyar sheƙe 'yan ta'adda da dama tare da lalata maɓoyarsu. Kana ya kuma bayyana cewa sojojin sun yi nasarar gano tare da lalata sansanonin fitattun 'yan ta'adda wato Abdullahi na Sanda da Malam Tukur. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce jam'iyyarsa za ta yi nasara a zaɓen gwamnan da za a yi a jihohin Edo da Ondo. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Ajibola Basiru ne ya tabbatar da hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a gidansa da ke Osogbo, babban birnin jihar Osun, a ranar Juma'a. Ya bayyana fatan lashe zaɓen da za a gudanar a jihohin Edo da Ondo a ranakun 21 ga watan Satumba da 16 ga watan Nuwamban shekarar 2024 B da B. Sanata Bashir ya bayyana cewa alamu na zahiri da suka fito a halin yanzu sun nuna cewa jam'iyyar APC ce za ta yi nasara a zaɓukan gwamnoni guda biyu. Ya kuma ayyana babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP a matsayin jam'iyyar da ta mutu murus.
Ta a ranar Juma'a kakakin Majalisar Dokokin Jihar Plateau Gabriel Diwan ya bayyana dalilin da ya sa ya rantsar da mambobin majalisar guda 9 daga cikin 16 na jam'iyyar APC. Idan ba a manta ba, an mayar da 'yan majalisar APC 16 zuwa majalisar ne bayan kotun ɗaukar ƙara ta kori mambobin jam'iyyar PDP 16 da ke riƙe da wannan kujerar. A makon jiya ne shugaban majalisar ya rantsar da 'yan majalisa 9 sannan ya bar 7, lamarin da ya harzuka jam'iyyar APC a jihar Plateau. Da yake bayani kan matakin da ya ɗauka a shirin siyasa a yau na gidan talabijin ɗin ta wato Channels, Diwan ya ce har yanzu sauran mambobi 7 ba su cika sharuɗin da suka kamata ba kafin a rantsar da su. A baya dai wani labari ya bayyana cewa gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau ya naɗa wato ƙwararrun 'yan majalisar dokokin jiha na jam'iyyar PDP a matsayin hadimansa. Gwamna Caleb ya naɗa 'yan majalisa 16 waɗanda kotu ta tsige daga majalisar dokokin jihar Plateau a matsayin jami'an hulɗa da jama'a a mazaɓinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta yi nasarar cafke wasu matasa guda wato 66 bisa zarginsu da aikata laifuka daban-daban a yayin bukukuwan sallah ƙarama. Rundunar ta yi nasarar kama su ne a yayin atisayen da ta gabatar a garuruwa daban-daban, inda take zargin su da aikata wato fashi da makami, sai da muggan ƙwayoyi da kuma sara suka a wato gurare daban-daban. Wakilin tashar Unity FM Haruna Umar ya wato ɗauke da sauran rahoton.
Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta yi nasarar cafke wasu matasa guda 16 bisa zarginsu da aikata laifuka daban-daban a yayin bukukuwan sallah. Rundunar 'yan sandar ta yi nasarar kama su ne a yayin atisayoyin da ta gabatar a gurare daban-daban, inda take zarginsu da aikata fashi da makami, sayar da muggan ƙwayoyi da kuma sara suka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau Steve Hassan ne ya tabbatar da hakan a ranar Juma'a a yayin da yake hira da manema labarai a hedkwatar 'yan sandan da ke nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana cewa rundunarsu ta sha alwashin kakkaɓe duk wasu ɓata gari, lamarin da a cewar shi ya baiwa jami'an su zimmar kafa tarko a gurare daban-daban domin tsaftace jihar Plateau.
To wayansu sai suka ce kai, ai abin da suka saba witnessing kowane shekara shine akwai wasu 'yan iska, 'yan sarasuka da suke zagayawa idan an zo lokacin sallar nan, dole ko kaki ko kaso sai sun yi attacking mutane, sun jima mutane ciwo, sun ƙwace musu handset da wasu abubuwa haka. Muka ce to kada su damu, amma wannan shekaran abin nan ba zai sake yiwu ba, mun musu wannan alƙawari. To amma ina jin kamar ba su yadda ba. So mu kuma sai muka je muka yi namu dabaru, muka sa namu dabaru in place. So ranar sallan bayan an tashi masallaci sai muka sa mutane a strategic locations. To da kuma Allah ya taimake mu da suka zo, wasu sun je masallaci da daga with the same thing cewa abin da suka saba yi za su yi repeat it again. To sai kuma Allah ya taimaka mu muka kama su, ka gan su nan kusan su 66. Ga kuma daga da kuma akwai wasu barayi da suka je suka yi robbing wani motorcycle a Wase local government.
A yayin da yake yaba wa jami'an shi da 'yan sintiri da ke bayar da gudunmawa wajen tsaftace al'umma, CP Steve Hassan ya kuma ƙara da shan alwashin yin aiki tuƙuru domin ganin al'ummar jihar Filato sun yi bacci a cikin nutsuwa.
Aiki ne na jama'a, kuma idan suka yi jama'a sun kwana lafiya, su ma da jama'a za su yaba, za su ji daɗi, za su yaba da aikin ɗan sanda. So aikinmu da muka ya kamata mu yi shine cewa mu tabbata cewa idan ko lokacin shagulgula ne ko ba lokacin shagulgula ba, jama'a na ƙasar Plateau sun kwana da idanunsu biyu.
A yayin hira da manema labarai, Sale Jauga, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda ake zargi da fashi da makami kuma aka kama da bindiga da alburusai a ƙaramar hukumar Wase, ya ce ya gabatar da fashin da samun tallafin abokin shi.
Ni ranar ne kawai ya ɗauke ni ya je mun je da bindiga da ya ce mun je mun karɓa mashin na Lauda Junji Kuki.
To kun je kun yi armed robbery da shi?
Eh, sai a gida matan shi ya cire key ya zuwa ba mu key din, sai muka tafi. Da safe sai suka bi mu, sai suka bi mu, sai suka bi sabon sawu na kafa na, sai suka har gidana, sai suka tambaye ni waye ne sun je su yi aiki a gidan nan. Sai na ce ai lalle ni ne da wani da wani muka je muka yi aiki, amma mashin na gidan Usman. Shi Alhaji Wuri sai ya je karɓa mashin. Ya shi da yayan mu Jauga sai suka kai ma Laulo mashin. To a ƙungiya Miyetti Allah sai sun ƙungiya sai sun tashi sun je sun bi gidan, sai sun rufa Karfe wannan bo Usman ya aje ƙarfe gidana, ya zuwa samu ƙarfe a gidana.
Ita kuwa matashiya Lami Sunday daga Janta cewa ta yi an kama ta ne a lokacin da suke yawon dare da saurayinta.
Ni ina kan fita daga cikin hotel ne, shine ga anti-cultist sun kama.
Ke da wa aka kama?
Ni da saurayina.
Dama kamar yawon dare kenan?
Mun je yawo ne, shine sun kama.
Ina saurayin naki?
Ga shi a can.
To Allah ya kiyaye.
Wani mai suna Usman Adam da aka kama a nan cikin garin Jos ya ce dubun shi ya cika ne a daidai lokacin da ya sayo kayan maye.
Ran sallah ne mun ɗan je mu siya abin da za mu sha, mun bar wajen ma muna rowa, sai muka ga an tattare mu.
A ina ne kuka je siya?
'Yan banga mun je mun siya a Kongo, an kama mu da wiwi rab 7 na sha da muka je muka siya.
Naka.
Eh, mun siya za mu je mu sha.
To amma ka san wannan haramun ne ko addinin ka, kuma ana bikin sallah, me kai ka shan wannan abu?
To dama ina ɗan sha, sai dai kawai in ce a roƙa mana Allah ya yaye mana dai shan wannan.
Wani mazaunin unguwar Dilimu da ke nan cikin garin Jos mai suna Walid ɗan kimanin shekaru 14 ya ce yana harkan kayan maye ne sakamakon baya samun isassun kuɗaɗe a wajen aiki.
Wace anguwa kake?
Dilimi.
Dilimi. Kai kakan saida?
A'a.
Nawa nawa kake siye?
100 100.
Kake siye?
Me
Wani sana'a kake?
'Yan gwangwan.
Kuma kana samun kuɗi?
Ba na samu.
To amma ya kake kai samu ka sai taba?
200 ake sallama.
Sai ka yi amfani da ita ka saya. Wa ya koya ma?
Wani yaron layin.
A yayin atisayen kama matasan dai, rundunar 'yan sandan ta yi nasarar ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da alburusai da wuƙaƙe da adduna guda 14 da takwabi da barandami da babura masu ƙafa uku guda shida da mashina guda huɗu da kuma ƙunshi-ƙunshi na kayan maye waɗanda suka haɗa da wiwi da ƙwayoyi da dai sauransu. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
To madalla, an gaida Haruna Umar da wannan rahoton. To idan muka koma fagen labarin ƙetare kuwa, duk da cewa har yanzu babu tabbacin irin mutanen da majalisar za ta kunsa da kuma lokacin da za ta fara aiki, ƙasar Amurka da ƙasashen yankin Caribbean sun yi maraba da kafa majalisar mulkin Haiti mai mutum tara. Wannan na zuwa ne wata ɗaya bayan Prime Minister Ariel Henry ya sanar da cewa zai yi murabus, yayin da ake ci gaba da samun rahoton aikata manyan laifuka a babban birnin ƙasar, wato Port-au-Prince. Kana dai ana sa ran sabuwar majalisar mai mutum tara wanda aka naɗa za ta yi aiki ne domin farfaɗo da zaman lafiya a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane akalla 100,000 ne suka yi hijira daga babban birnin ƙasar, kuma a gefe guda 'yan siyasa da sauran masu faɗa aji suna ci gaba da wato jayayya akan wanda ya kamata ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar. Kana da alama dai an shawo kan dambaruwar siyasar wato siyasar ƙasar, kuma kawo yanzu babu tabbacin ko su wane ne sabbin 'yan majalisar mulkin waɗanda ake sa ran su ne za su mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. A rawaito cewa daga cikin ayyukan da wannan majalisar za ta gudanar dai har da naɗin shugaban ƙasa da kuma firayim minista. Ta idan muka koma wasan wato ɓangaren wasan tamola kuwa, hukumar ƙwallon kafar Najeriya ta naɗa tsohon mai horar da 'yan wasan Najeriya Manu Garba a matsayin sabon kocin ƙungiyar matasa ta 'yan ƙasa da shekaru 17 wato Golden Eaglet. Garba, wanda tsohon fitaccen ɗan wasan Najeriya ne da ya yi wa ƙungiyoyi irin su ABM Babes da El Kanemi Warriors wasa, ya kuma buga wa Najeriya a wato matakai daban-daban, ciki har da ƙungiyar Super Eagles. A shekarar 2013 Garba, wanda ya fito daga jihar Gombe, ya jagoranci Najeriya wajen lashe gasar duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 da aka yi a daular Larabawa. Kuma ita ce nasara ta huɗu da Najeriya ta samu wajen lashe wannan kofin duniya. Har ila yau jajirtaccen kocin ya yi nasarar samarwa Najeriya fitattun 'yan wasan da suka yi suna da kuma bugawa ƙungiyar Super Eagles wasa, cikinsu har da Kelechi Iheanacho da Taiwo Awoniyi da Chidiebere Nwakali da Dele Alampasu da Musa Muhammad.
Kana kuwa mai magana da yawun hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya Ademola Olajire ya ce ana buƙatar Manu Garba ya fara aiki nan take domin shirya 'yan wasan da za su shiga gasar cin kofin WAFU da za a yi a ƙasar Ghana nan gaba kaɗan. Da ƙarshe, ana sa ran hukumar NFF ta gabatar da sabon kocin ga manema labarai a ranar Litinin mai zuwa. Da kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙatitun shiryen ma kafafen sada zumunta mu da suka da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne mu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.